Ya ce a likitance al'aurar namiji ba ta ƙaruwa. Shin haka ne? Na ce a'a, ni a abin da na sani malamai sun rubuta kuma sun tabbatar da cewa hakan na faruwa. Kansa na bashi wata hikima ya ji yayi, bayan waɗansu satuttuka ya dawo ya ce wallahi hakan ya yiwu. Akwai waɗanda suke cewa al'aura ba ta ƙaruwa. Wannan an taɓa samu na a kan wannan issue ɗin. Akwai wanda ya zo ya same ni ce mini ya je wajen wani likita da yake amsa fatawa akan kiwon lafiya a Muryar Amurka, mai wanda ake ce masa Dr. Ladan, wanda ake sakawa ranar Juma'a. Ya ce a likitance al'aurar namiji ba ta ƙaruwa. Shin haka ne? Na ce a'a, ni a abin da na sani malamai sun rubuta kuma sun tabbatar da cewa hakan na faruwa. Sai ce to na fara da kansa, na bashi wata hikima ya ji yayi, bayan waɗansu satuttuka ya dawo ya ce wallahi hakan ya yiwu. Har ya nemo nambar reporter na tsakanin Gombe da Bauchi a lokaci, in ba na manta ba ana ce masa Ado Azat. Ya nemi nambarsa akan zai kira shi ya sanar da shi cewa fatawar da wancan likitan ya bayar an samu saɓanin haka. To alhali dai a lokacin da ya nemi nambar bata shiga ba. Abinda da bashi din ba wani abu ba ne, abu ne mai sauƙin da kuwa zai iya haɗawa. A samu matsatsaku wacce take cikin ruwa, waɗansu baƙaƙen ƙwari ne suna nan kamar tsutsa mai tsawo, waɗanda suke kama dabba ko ɗan adam su tsotsi jininta. A yau ana likitanci ma da su wajen janye jini a jikin ɗan adam a waɗansu ƙasashe da suka ci gaba. Ita ake samu, ka samu matsatsaku ko da ƙwaya ɗaya ce, ko ƙwaya biyu ko ƙwaya uku, sai ka saka a cikin kwalbar, wato kamar fiya-fiya, kwalbar fiya da ake ɗura fiya-fiya ɗin ta turare wacce ake ce mata awu guda, ka saka a ciki, sai ka sa man zaitun a ciki. In ka sa man zaitun a ciki, ba a wuta za ka ɗora ba, ba a ɗaki za ka ajiye ba, za ka ajiye shi kan kwano, kan ɗakinka, kan kwano ko kan rumfa, inda yara ba za su riske shi ba, wani abu bare riske shi ba. Ya zauna yana shan rana har rana sai ta narkar da wannan matsarkaku a cikin wannan man zaitun ɗin. To shine sai a dinga shafawa a al'aura safe da yamma. Wannan wato ganau ne ba jiyau ba, tabbatacce ne a rubuce a cikin littattafai. Wato mun gani an jarraba kuma yayi, kai ma kuma idan ka jarraba zai yi insha Allahu. Idan kai haka za ka inganta wato aurenka tsakaninka da iyalinka. Da muka yi na abun da ke ƙara girman al'aura na namiji, mun samu tambayoyi daban-daban, mun samu bayanai daban-daban. Ka san yadda za ka faɗi abu daban, yadda wani zai fahimce shi daban, yadda za ka faɗi zance daban, yadda wasu kuma za su fahimce shi daban. Akwai wanda suke fahimtar cewa ma wai za ka shafa wato matsatsakun ne a jikin al'auranka a lokacin ka je ka sadu da iyalinka. To ina so ku gane abu guda, matsatsako idan ta shiga jikin da za ta, ko da garinta ne ya shiga inda zai samu alamar jini, to za su zame tsutsar matsatsakun ne. Tana da hatsarin gaske sosai. Ba haka muke nufi ba. Lokacin da za ka shafa shi matsatsaku ɗin ba shi da alaƙa ma da lokacin jima'i. Mun ce za a dinga shafawa ne al'aura safe da yamma. Haka ɗin yana ƙara girman al'aura muke nufi. Ba wai muna cewa ka shafa shi a lokacin ka je ka sadu da iyalinka ba, haka muke nufi ba. Ba haka muke nufi ba. Muna nufin ka dinga shafa shi yau da gobe, ƙarfin al'aurarka da girmanta za su ƙaru. Amma ba wai lokacin ka je ka tara da iyalinka muke nufi ba. Tarawa da iyalinka daban, wato shafa matsatsaku kuma daban. Saboda haka wannan shine abun da ya sa wato ya kamata mu gane, mu gaya wa jama'a su gane gafa manufarmu, don abun da za ka gaya wani daban, shi kuma yadda zai fahimce shi daban. Kada mu faɗi abu a je amfani da shi saɓani yadda muka faɗa, a je a samu matsala. Don matsatsaku in ta samu inda jini yake ko kuma ta shiga cikin al'aura, ko da busasshiya ce, wato sukan iya wato komawa tsutsar matsatsaku, ka kina an samu matsala. Saboda haka a kula da duk abun da muke faɗa ma, idan baka gane ba, maimakon kai kai sharhi ko kai gaban kanka, ka turo mana tambaya, insha Allah za mu amsa maka. Wassalamu.